Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 25. Matan gidansu suna makaranta. Sai abban ya yi yarjejeniya a basu su koma makaranta ko da ba za su yi aiki ba. Wannan ƙwarin gwiwa shi Maryama ta samu ta yi magana da shi. Ya yi shiru har ta yi tunanin ko kiran ya yanke, sannan ya ce mata, Haris ɗin ne ya ce ku zaman auren ku? Ta ɗaga kai saboda ba ta so ta buɗe baki kuka ya ƙwace mata. To Mairama, ki yi haƙuri kin ji? Ki yi wa mijinki biyayya. Inda rabo sai ki ga ya bar ki kin koma makaranta. Ai ko hawayen ne ya zubo mata. Ba zan yi karatun ba ne Abba. Ba za ka yi masa magana ba? Ta ƙara shi kuka na ƙwace mata. Ki yi haƙuri. Kuka ta yi wa abin ba ɗan kaɗan ba. Ya dinga lallashinta da tausasan kalamai. Yana tuna mata ladan da yake cikin biyayya aure da kuma biyayyar maganar miji. Ke da za ki samu lahira idan kika haƙura? Wa yake batun wata duniya, Mairama? Ta yi shiru tana ajiyar zuciya. Ko ba kya so ki dinga karɓa haihuwar matan aljanna? Magana ta bata dariya. Bai bari ta kashe waya ba sai da ya tabbatar da ta warware, ta saki ranta kuma ta haƙuran da gaske. Ko da kai ma ta ce ta kwantar da kai ta dinga masa biyayya ta yi dabara ƙilan ya bata, sai ta amsa da insha Allah. Amma a ƙasa ranta tana jin ta haƙura da karatun. In ba Haris ɗin bane ya zo da kanshi ya yi magana. Yadda abanta ya ce ta haƙura, to ta haƙura ɗin. Kawai dai yanzu in ta kai masa shayi ɗakinsa, tana tsaya ta dinga kallon shi yana aiki da laptop. Wani irin aiki kake yi? Ta taɓa tambayarsa. Hotunan da na ɗauka ne nake gyarawa. Cikin rashin fahimta ta ce, wani irin gyara? Ba da an ɗauka ba shikenan? Ya girgiza mata kai, yana mata bayani yadda yake tunanin za ta fahimta. Na ga wajen laptop ɗinka huɗu, ya ce mata ɗaya ta lalace sai an gyara. Kai ta jinjina masa. Da na iya aida ka bar min ɗaya sai in dinga taya ka. Ya kalle ta. Da ke rage min aiki kuwa. Irin waɗannan hotuna ba irin wanda nake so in dinga ɗauka ba ne. Kawai aiki ne, kuma ina son kuɗin shi yasa. Ba na jin daɗin editing ɗinsu kwata-kwata. Da sauri ta ce, ka koya min, zan iya Allah. Ko akwai wahala zan iya in ka koya min. Da ta ga yana kallonta sai ta ce masa, da gaske fa, ka gwada ka gani. Ta ƙarasa magana tana yi masa murmushin nan da dukkanin haƙwaranta suke bayyana. Murmushin da ko baya cikin nishaɗi sai ya saka shi murmushi shi ma. Sai ya matsa mata yana faɗin, zauna to. Ta kuwa zauna a gefensa cike da tarin ɗoki, don ba ta yi zaton zai yarda ya koya mata ba. A wannan rana, a wannan daren, sai ka buɗe wani sabon shafi da ya ƙara shakuwa a tsakaninsu. Da yake ba ta gajiya da bashi mamaki, sai take fahimtar komai. Har da wani littafi da ta ɗauka a ɗakin shi take yin rubutu a ciki na abubuwan da yake koya mata, wanda take tunanin za ta manta. Ta mai da hankali sosai har yana ce mata, kin ga idan kika ƙware sosai sai ki zama edito ɗina, mu zauna in tsara miki albashi. Ta yi masa murmushin nan. Dan Allah, irin wanda ake ba ma'aikata? Ni ma idan zan sayi abu sai in dinga cewa ina jiran salari ne. Ka gane irin yadda ma'aikata suke yi. Ya girgiza kai kawai yana dariya. Tana jin daɗin abin da yake koya mata ɗin. Yana rage mata kaɗaici. Ta samu ƙarin abin yi bayan kallo. Laptop ɗaya yake bar mata in zai fita. Sai ta yi ta gwada duk wani abin da ya nuna mata. Yanda take da tambaya wata rana rubuta take don kar ta manta. Haris kuma baya gajiya da amsa mata waɗannan tarin tambayoyin da ba sa ƙarewa duk rana. A cikin watanni 6 nan, a cikin abubuwan da suka faru, sun yi faɗa sau biyu. Kuma idan ka tambayi Maryama, za ta ce duka faɗan biyu ita ce da gaskiya. Sannan kuma za ta ƙara da faɗin ita ce ta ja faɗan. Faɗa na farko, kasuwa ya shiga da list ɗin da ta yi masa a hannu. Kusan komai ya gama siya, sai dai ta rubuta masa da dankalin Hausa. Da ya je gurin sayarwa sai suka nuna masa kala biyu, ja da fari. Ai Alhaji jan ya fi daɗi, ya dai ɗan fi farin tsada ne kawai. Mai sayarwa ya ce masa. Ya sake duba list ɗin, bata ce ga kala wanda take so ba. Baya kuma son surutun Maryama. Da zai sai kala biyun gaba ta saka shi ta dinga masa faɗa wancan siyayya. Kai ba komai kake ci ba, ni kaɗai ce fa a gida. Sai ka kwaso doya mai yawa haka? Yaushe za ta ƙare? To yanzu sai take rubuta masa adadin yawan da zai siyo mata komai, kuma kwano ɗaya ta ce na dankalin. Ya lalaba aljihunsa ya zaro wayarsa.
Lokacin ne tana cewa a tsawon watannin da suka yi aure ba shi da lambar wayarta, kuma ya kamata a ce yana da lambarta. Da yanzu sai ya kira ta ya tambaye ta kawai. Sai ya bar siyan dankalin, ya sayi albasa a wajen mutumin, ya ce masa zai sake dawowa kawai. Har sauran abin da bai ƙarasa ba ma ya bar shi, ya nufi gida. Bayan ya gama shiga da kayayyakin ne ya miƙa Maryama wadda ke tsaye tana masa sannu wayarsa. Ki sa min lambar ki. Da ta saka lambar sai ta miƙa masa. Tana kallon shi yana danna alamar saving yake. Kafin ta jiyo ƙara wayarta a falo. Kai ne ka kira? Ya ɗaga mata kai kawai. Ta wuce zuwa falon ta ɗauki wayar. Da ta tashi da murmushi a fuskarta ta yi saving ɗin lambarsa da ganja. Wani irin dankalin Hausa? Sun nuna min guda biyu, ja da fari. Ban san wanne kike so ba, shi yasa ban siya ba, na ce sai na zo. Ta ji maganar shi a bayanta. Hakan yasa ta juya ta kalle shi. Ja, dankalin Hausa? Dan bata taɓa gani ba, bata ma taɓa jin akwai shi ba, sai yau. Kuma dankalin Hausa kace musu kuwa? Ya kankance idanuwansa a kanta. Wani abu da ta kula yake idan yana so ya ce mata da gaske? Tambaya ta kike? Ba tare da yayi magana ba. To ai ni ban taɓa jin jan dankalin Hausa ba ne. In ɗauko hijabi na mu je tare in gan shi? Kaji, dan Allah. Ya girgiza mata kai. Dan Allah fa, kaji, dan Allah. Kwana nawa ban je ko ina ba. Kuma ranar ka ce zan raka ka sai ka fasa. Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Ni na fasa ko ke ce biki shirya ba za ki ɓata min lokaci. Da yake so take ta bishi sai ta ƙara cewa. Ai yanzu na shirya, hijabi fa kawai zan sa, dan Allah. Ya ja numfashi. Shi bai ma niyyar koma kasuwar a lokacin ba, amma sai ya ɗaga mata kai. Yana kallon yadda ta ruga da gudu zuwa ɗaki. Wayar ta ma a nan kan kujera ta ajiye ta bayan ta fito. Hijabin ta kalar pink ne mai laushi, ya yi masa kyau, ya haska fuskarta da take fayau, sai vaseline ɗin da ta shafa a leɓenta. Ga alamar murmushi na a fuskar. Shi ne yasa ya ga ta yi masa kyau. Abubuwa irin wannan, ƙananan abubuwa a tare da ita, da suka je kasuwa kuwa sai ta ce a saka mata jan dankalin rabin kwano, farin ma rabi. Tana ta addu'a a ranta Allah ya sa kar ta ji jan wani iri, ta yi wa Haris asarar kuɗinsa. Shi ya riƙe musu ledojin, tunda ta ga salak ta ce tana so. Suka siya da yawa. Momi ta bata da kakken ƙuli, tunda ta bata shi ta zo gida ta juye take hango kwaɗo. Kamar ta kira ta ta ce mata ina za ta samu zogale sai ta fasa. Haris ba wani barin ta yake tana fita ba, ba zuwa take gidan ta gaishe da ita ba. Sai kawai ta dinga ɗora mata ɗawainiya. Sun kusan wajen motarsa ne daga tsallake ta hango mai gawasa. Gawasa, kaga gawasa, ta faɗi tana nuna Haris. Ka sai min dan Allah. Ya kalli inda take nunawa, ya kalle ta. Mai gawasa? Bai san lokacin da ya kama hannunta yana janyowa ba, ganin wasu maza sun waigo. Me haka? Ya tambaya ransa a ɓace, yana kuma kallon wannan mazan haɗi da watsa masa harara. Kawai sai ki yage baki akan hanya wasu suna kallon ki? Ya faɗi ita ma yana watsa mata nata kasan harara. Ga mai gawasar kuwa yana ta waige-waigen neman wanda ya kira shi. Kayan ya fara saka a mota. Ki shiga mota ga nan zuwa. Sai kuwa ta yadda ya ce, da kansa ya tsallaka ya siya mata gawasar da ko a ido ba ta yi masa kyau ba. Ta yi wani kaushi-kaushi, don ma ita za ta fere abinta. Tunanin da ya zo masa kenan, yana ƙara da tambayar ko me ma gawasar, ko me za ta yi da ita oho. Yadda Maryama ba ta wuni zawo a irin abubuwan da yake ganin tana gabza cikinta yana ba shi mamaki. Da ya dawo leda baƙa ce ya miƙa mata. Ya isa ko a ƙaro. Ta ganta da yawa, gashi ya saka mata manya. A'a, kai, ai da yawa ma sosai. Na gode, Allah ya ƙara buɗi. Bai amsa mata ba, ƙamshin gawasa ya dinga dukanta. Ta kasa haƙuri, ta ɗauki robar ruwan da ta gani a motar, ta ɗebi guda biyu ta wanke ta gilas, ta ɗan ƙara sama da gilas ɗin ta gutsira. Ka ji zaƙin wannan kuwa? Allah sa sauran ma haka suke. Ungo, ta yi magana tana miƙa masa. Ba na ci. Haka za ki ci da ɓawon? Ba za ki fere ba? Ya tambaya da mamaki a muryarsa. Ga wasa zan fere? Ya ɗan ɗaga mata kafaɗinsa. Sai kawai ta girgiza kanta. Abubuwan da Haris bai sani ba suna da yawa. Ta gaji da lissafawa. Ta dai ƙara daga wasar. Fakin yayi zai sai fruit da yake ya samu wajen mutum huɗu, shi yasa ya tsaya a gefe.
Maryama da ke cin gawarsa ta a tsanake tana kallon ɗayan gefen, ta ga wani Balarabe cikin doguwar rigar safara kal. Gashin nan nashi da ya aske ya lokot bakin kirin ya kwanta lub da maltina a hannunsa yana tsaye a gefen titin. Daga cikin mota tana ganin yadda yake wani ɗorawa ɗorawa saboda haske, kamar an ciro shi daga TV an ajiye shi a wajen. Ga hancin nan dogo. Kuma da Haris ya shigo mota ta ji shigowarsa, sai ta jiyo ta ce masa, "Kalli wancan Balaraba. Su dai farare sun ji daɗinsu da kyau. Ji hancin shi fa." Hannun Haris ya murɗa mukullin motar a lokacin, amma ƙarar tashin mota bai ƙarasa kunnuwansa ba bayan magana da Maryam ta yi. Tsika jikin shi ji ta tashi. Wani abu ya tsarga masa. Da ya kalle ta sai ya ga ta sake juyawa, inda take kallo shi ma ya kalla. Gayan ne a tsaye, waya ma yake yana murmushi. A idanuwan Haris wasu irin manyan haƙora ya ga yana da su na gaba da suka fi na zomo girma, kamar ma nashi a yanda Haris ɗin ya gani suna gab da taɓa haɓasa. Tunda yake bai taɓa ganin mummuna irin wannan gayan da yake tsaye ba. Anya akwai munana a cikin farare kuwa? Maryama ta sake faɗi ba tare da ta jiyo ba. Haris ya ji zuciyarsa na bugawa da sauri-sauri kamar za ta fito daga ƙirjinsa. Kamar in ta fito za ta yi hannaye da ƙafafuwa ta samu wannan gayan da jibga. Sai gangar jikin shi ta jibgi Maryam da ke cikin motar. Sai kawai ya figi motar don sai da Maryama ta yi baya. In ya tsaya a wajen, a yadda yake ji zai tsaya a wajen ne ya jibgi ɗan mutane. Kallonsa take da irin gudun da yake yi da motar, wani abu da ba ɗabi'arsa ba. "Gudu kake yi fa, kana gudu." Bai mata magana ba, bai ko kalle ta ba. Doya da ta dinga masa magana a tsorace, don sai da ya kusa buga wani mai mota kafin Allah ya kai su gida lafiya. Ko gama kashe motar bai yi ba ta fito daga ciki tana mai da numfashi, leda ga wasarta a hannu. Ya buɗe bayan mota ya kwashi sauran kayan ya ciki da su, ta rufa masa baya. Ta samu ya aje mata komai a nan cikin falo. "Lafiyarka kuwa? Niyyar kashe muka yi kome?" Yanda ya juyo ya sa ta matsa baya kaɗan don ta tsorata. "Ban sani ba. Ashe idan kika fita wasu ƙartun banza kike ƙarewa kallo har kina ganin tsayin hancinsu." Kuma bata san me yasa ta zaɓi wannan yanayin ta yi dariya ba. "Dariya na baki? Dariya zaki, Maryam? Kin saka ƙato a gaba kina kallo? Shine abin ya baki dariya saboda baki da hankali?" Ta girgiza masa kai. "Ni fa babu wanda nake kallo wallahi. To ina ruwana da su? Shi ma dan na ga fari ne." Ya mata wani irin kallo da ba za ta ce ga fassarar shi ba. "Fararen maza kaɗai kike kallo kenan." Da yake akwai tarin ƙuruciya da kuma wata a tare da ita, sai ta ɗaga masa kai. Ita fararen ne suke mata kyau. In ba su ba me zai kai ta kallon wasu? Fararen ai su ne masu kyau. Ya ja numfashi a hankali ya kuma sauke a hankali. "Idan biki tashi daga gabana ba sai na kwaɗa miki mari." Kuma da gaske yake, duka mace na daga cikin abin da bai taɓa hangowa kanshi ba. To ka dake ta ka ji daɗin me? Amma yau yana jin ta ci gaba da magana tsab zai iya kwaɗa mata mari. Farare take so ashe? Shi yasa ba ta gajiya da ganin baƙinsa? Shi yasa ba ta taɓa nuna alamar yayi mata kyau? Wani zafi yake ji a duka jikinsa. Shi ba ma baƙin nashi da take gani ba ne matsala. Yadda take ƙare wasu mazan kallo shi ne yake saka yana jin kamar ƙirjinsa zai rabe biyu. "Sai ka mare ni? Haka kawai? To ni me na yi?" Ya jinjina kai. "Kar ki tashi daga gabana, kar kuma ki rufe min baki." Yadda yake kallonta ne yasa ta matsa. Ya ja tsaki yana raba ta ya wuce. To ita me ta yi masa? Me ta yi zai ce zai mare ta? Sai ta cire hijabinta kawai, ta kwashe komai ta kai kicin tana ajiyewa inda ya kamata. Ta fito zuwa ɗakinta. Alwala tai tana gabatar da sallar magariba. Da ta idar kuma sai ta yi zamanta a wajen tana da na a wayarta har aka yi isha. Sai da ta yi ta fita zuwa kicin. Salak ɗinta ta ɗibi rabi, ta yanka ta wanke tas, ta yanka tumatir har da su koren tattasai, ta yi kwaɗa. Ta zuba sauran taliya da ta yi da miya. Ta dawo falo ta zauna ta ci kayanta a tsanake. Sai wajen ƙarfe 9, lokacin da ta san Haris ɗin na shan shayin shi tukunna ta tashi ta shiga kicin. Ta ɗauki kofi kenan ta ji shigowarsa. Bai mata magana ba ya ɗauki wani kofin. Ta kalle shi sai ta ga shayin yake ƙoƙarin haɗawa. "Yanzu zan haɗa maka," ta faɗi, amma ko kallonta bai ba, ya gama haɗa ya fice daga kicin ɗin. Ikon Allah, ta ce a fili, amma bata ji daɗi ba har ranta. Dan da sanyin jiki ta fita daga kicin ɗin. Abu kamar wasa Haris ya daina mata magana. Editing ɗin ma idan ta je ɗakin shi a rufe yake.
Gashi baya fitowa falo. Haka za ta ƙwanƙwasa ba zai koyi mata magana ba balle ya buɗe mata. Kwanan su huɗu haka ta ji gidan ya ishe ta, komai baya mata daɗi. Ta kuma rasa yadda za ta yi. Da safe har hawaye ta yi, tunda yana jin tana masa magana, amma ya wuce ya fita abinsa. Ta kasa haƙuri, Kairi na kiranta sai hawaye suka ɓalle mata. Dan da kyar ta iya ce mata baya min magana, haka kawai ya daina min magana. Ta ƙarasa cikin shasheƙa. Haka kawai ba zai daina miki magana ba Maryama, me kika yi masa? Kun yi faɗa ne? Har ta girgiza kai, sai ta tuna ta ran da suka dawo daga kasuwa ne bai sake kula ta ba. Ta kwashe komai ta faɗa Kairi. In ba shi ba babu abin da ya faru, ban yi masa komai ba. Kairi ta ja tsaki. Ai na san baki da hankali dama, amma ban zata zaki irin wannan haukar ba. Ta ya zaki faɗa mijinki kina kallon fararen maza? Ki kuma nuna masa wani ki ce wai ya miki kyau. Ke yanzu idan kuka fita tare da shi sai ya kalli wata ya taɓa ki, ya ce miki Maryam kin ga wancan haɗaɗɗiyar, ya zaki ji? Sai da ta zabura daga zaman da take yi, ta ji zuciyarta ta lailayo wani zagi da bakinta ba zai iya furtawa ba. Wani duhu-duhu na neman rufe mata ido. Ashe zan turza kan yarinya cikin ƙasa kuwa. Kairi ta yi murmushi, tana tana kishi irin na Maryama, kishin nan da Hajja take yawan damuwa a kansa. Na rantse da Allah sai na yi mata dukan da ba za ta sake gifta ta kusa da shi ba, kafin mu yi tashin hankali da shi. Dariya mai sauti Kairi ta yi. Dan ya ga haɗaɗɗiya ya faɗa miki? To ina ruwanki? San shi kike? Ta girgiza kai. Ba san shi take ba. Ai Kairi ta fi kowa sanin ba san baƙaƙen maza take ba. Amma ai ya aure ta. Mijinta ne. Kuma bata hango zama da wani namijin ba bayan shi, ta ranar da ta tako ƙafarta cikin gidan. Kenan an bata Haris. Haris ya riga ya zama nata. Ita kuma sanin kowa ne duk wani abu da yake nata, ba ta son raba shi da kowa. ‘Yan uwanta ma tana baƙin cikin ta buɗe ido ta ga suna son wani daban. Yanzu kuwa zuciyarta har zafi take. Ni ba son shi nake ba, amma babu wata banza da za ta yi masa kyau muna tare ba ta ji kanta a cikin ƙasa ba. Cikin dariya sosai kai da ta ce sai ke ce za ki ga kyan wasu mazan kuma ki gaya masa sannan ki tunanin za a zauna lafiya? Ita dai har yanzu bata ga wani abu ba. Balarabe ne fa, kuma gaskiya na faɗi ni. Me idan na faɗi gaskiya don Allah? Shi ma an zai faɗi gaskiya ai ba zai ce balaraban ba shi da kyau ba. Kuma iya kyan na gani, ko magana ya min ba zan kula shi ba, ni da ke da aure? Faɗa kai da ta yi mata sosai, ta ce mata ta dinga kiyaye bakinta kan faɗan irin waɗannan maganganu a gaban Haris, kuma in ya dawo ta je ta bashi haƙuri. Sai dai a maimakon ta bashi haƙurin tunda ta san ko kula shi ta ba amsa zai ba, sai kawai ta yi timing ɗin shigarsa kicin. Ta je ta fusge kofin da ya ɗauka ta sha gabansa. Wallahi sai ka kula ni, ka kula ni in baka haƙuri. Kallon nan da bata so ya yi mata. Don Allah ka yi haƙuri, ai ba zan ƙara ba, ka ji, ka daina fushi da ni. Don Allah na ce, ba zan ƙara ba. Ya girgiza mata kai, don ko idanuwansa ya rufe, sai ya dinga ganin ta a mota nan tana ƙare wani tiƙeƙen banza kallo. Ni me zaki ce min? Muna tare? Ina zaune a gefe kina kallon wani? Da aure na a kanki kike kallon wani ƙaton banza? Da sauri ta ce, na daina, ba zan ƙara ba. Kai ya sake girgizawa. Aikin daina fita, babu inda zan ƙara zuwa da ke. Ke ma kina cikin gida, ba sai kin fita ba ne za kina kallon maza? Jin magana shi yasa ta ruɗe. Ta san zai iya hana ta fita gaba ɗaya, kuma babu yadda za ta yi. A'a dan Allah, wallahi ba zan ƙara ba, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah, ai ka ga ban taɓa yi maka laifi ba sai yanzu, kuma na baka haƙuri. Yana ganin hawaye sun cika mata ido, amma takaicin da ya shaƙa ya kasa barinsa. Dan Allah ka yi haƙuri, ka ji, dan Allah fa na ce. Ta ƙarasa magana tana riƙo hannun shi da nata duka biyan. Ba zan ƙara ba, dan Allah ka yi haƙuri. Wani abu ya hargitsa a cikin kansa da yadda ta riƙe hannuwan nasa, kuma bata ma san tana ƙara damtsa yatsunsa ba. Ya ɗan kwana 2 rabon shi da mace, kusan sati 2. Hannuwan Maryama da suke riƙe da nashi sai ya je yana neman susucewa. Bai san lokacin da ya ɗaga ɗaya hannun nashi ya sake riƙe hannunta ba, yana jin layukan da suke jikin kowane yatsa. A hankali ya ɗaga sai yana sambatar bayan hannunta. Me yasa? Me yasa zaki kalli wasu maza? Saboda ni ba fari ba ne? Ya tsinci kansa da faɗa yana saka idanuwansa a cikin nata. Kuma kamar wadda ya riƙe. Kamar wadda ya riƙe da wannan abin na cikin idanuwansa sai ta kasa ko ƙwaƙwaran motsi. Ba zan sake ba, na daina.
Ka yi haƙuri. Ta faɗi kowace kalma da dukkanin zuciyarta. Ƙila abin da ya gani kenan sai ya ɗaga mata kai. Za ki daina fita daga gidan nan, Maryam. Zan iya hana ki daina zuwa ko'ina idan na sake gani. Ta ɗaga masa kai da sauri. Sai ya ja ta yana riƙe ta a jikinsa haɗi da sauke numfashi. Ba kuma ƙaramin ƙoƙari ba a lokacin da ya raba ta da jikin nasa. Ya kai hannu yana ja mata kunne sai ta yi ‘yar ƙara. Ai sai na cire kunna. Ta tura leɓanta na ƙasa har lokacin akwai alamar hawaye a idanunta. Ki haɗa min shayin. Murmushi ta yi masa, murmushin da ya kasa dannewa sai da ya mayar mata. Yana jin kewarta kamar ya shekara bai ganta ba, kamar ba ta gabansa. Bai ma taɓa sanin za ka iya kewar mutum da kake gani kullum ba sai yau. Sai yanzu da take tsaye tana ta ƙoƙarin haɗa masa shayi. Kuma ta zuba komai, ta ajiye kofin za ta ɗauki flask ne, ta buɗe wani ɗan bol, tana saka hannu ta ɗauki dankalin da ta soya ta miƙa masa. Cika ji, jan dankalin ne. Iri ɗaya ne fa da wancan, kawai wannan ya fi zaƙi. Ganin ya kalle ta yasa ta ce, don Allah ka cika ji, dankali ne fa, ba shi da nauyi. Sai ya karɓa, ya ci, ya masa daɗi. Dan da ta kwashe sai ta ƙara mai, ta barbaɗa magi da ɗan yaji, ta yanka albasa ta rufe shi, sai ƙamshi yake. Ba ta ko tambaye shi ba bayan ta haɗa shayin, ta zuba masa dankalin. Yau ya zauna a falon, ya sha shayin suna kallo tare. Kuma da ya gama ci, haka ya sako ƙasa suka zauna da laptop ɗin da ba ma karɓa yake ba yanzu, ko yaushe tana wajenta. To ai yau da goben kenan, kuma aka ce tsakanin mata da miji sai Allah. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.